Malami sai ka zama mai haƙuri. Wani zai iya zagin ka, za ka yi fatawa tsakaninka da Allah, wani ya tura maka ashar, musamman a zamanin social media nan. Shi yasa ni bana duba comment ma na karatu na. Eh, to wani zai zage ka, ranka ya ɓaci. Bana ba ruwa, in abun ya na gan shi sai mu wuce shi kawai. In kana duba sai ka ji wani ya zage, wani zai yabe ka, masu yabon kila su fiya, amma sai ka ji wani ya zage ka. To ba za ka kuɓuta daga wannan ba. Wani kuma kiri-kiri zai zo ya zage ka. To ya za ka yi? Sai ka yi haƙuri. Manzala sa sama an masa wannan. Wani ya zo ya ce, wallahi baka adalci a tsakaninmu, innaka la ta'dilu bainana, baka adalci, baka ba mu dukiyan gwamnati, mulkin baitul mali. Sai na Umar ya ce, ka bar ni in buge wuyansa. Manzala ya ce aka dale shi. An cutar da Annabi Musa da abin da ya fi wannan, ya haƙura. Ya ce, to in Allah da manzonsa ba su yi adalci ba, wa zai yi? Sai ni na Umar, wani ya zo abin nan, Uyainatu bin Hisin, ya zo ya nemi Alhurru ya shigar da shi wajensa. Ya shigar da shi kamar mai yin fatawa ko mai zuwa ya yi gaisuwa. Yana shiga ya ce, ai ya ibn Khattab, ka shi kamar da hankalinka ya kai dan Khattab. Yana shugaba fa, amirul mu'minin, kamar da hankalinka, baka adalci a tsakanin mu, baka ba mu dukiyan baitul mali. Sai na Umar ya yunkura don yana da zafi zai buge shi. Sai Alhurru sai ya ce, a'a, ka dakata, Ubangiji ta ala ya ce wa manzonsa, kuzil afwa wa amru bil urfi wa arid anil jahil. Ka dinga afuwa in an maka abu, kai umarni da kyakkyawa ke ka kau da kai ga barin wawaye. Wa hadha min al-jahili, ya ce wannan yana daga cikin wawaye. Shikenan ya wuce fa. Idan mai wauta maka wauta baka masa raddi ba, ya wuce. In ka masa raddi gobe zai ƙara wata wautan, in ka sake ya ninka ta, ya ci mutuncin ka. Kai kana da mutunci wanda in an taba zaka ji zafi, shi kuma bai da mutuncin da ko ka zage shi ba damuwa ne ba. Saboda man yakun yaskunu al-hawanu alayhi ma li jurhin bi mayyitin ilamu. In mutu ya mutu yana jin raɗaɗin ciwon sa ne. To wanda ya walakanta kansa ko ka walakanta shi ma shi bai damu ba. Amma kai da kake da mutunci, al'umma na sauraron ka, sai ka tsaya kana sauraron wani wawa yana maka raddi ko yana zagin ka ko yana cutar da kai. To kai a nan ka mai da kanka arha, ka ba shi ƙofa yayi ta yi, yayi ta zagin ka. Yasa Imamu Shafi yake cewa, yukhadibuni safihu bi kulli qubhin wa akrahu an akuna lahu mujiba, yazidu safahatan wa azidu hilman ka'udin zadahu al-ihraqu diba. Yace wawa yana bin maganganu bakake, yana ta maganganu bakake, amma bana ba shi amsa. Yace yana ƙara wauta, ni ina ƙara haƙuri, sai zama kamar turaren wuta ne, ana ƙona shi yana ƙara daraja. Shikenan, idza nataqa as-safihu fala tujibhu, fa khairun min ijabatihi as-sukutu, sakaktu an as-safihi fa dhanna anni ayitu an jawabi wa ma ayitu. Yace idan wawa yayi magana kar ka bashi amsa, kai shirun yafi jin haushi akan ka bashi amsa. Ko ba yake samu zai dan fara maka dan inkari haka, kana ba da ƙofa sai zage ka, dama yana neman kofan zage. Yace wata ran wani wawa ya yi ta min wauta, sai na yi shiru, sai tamanin ya kure ni ne, kuma ba kure ni ba. Ba shi kenan ba, a wuce wajen kawai ba. To wannan ya isa ne ma kai da shi? To idan malami yana biye wa irin wa'annan masu cutarwan, to shi kenan karantarwa ma zai daina shi, ya shagala raddi kawai da kare kansa. Tun kana kare addini sai ka dawo kana kare kanka. To me kai kenan? Kai ne addini? Ba kai ne addini ba. Manzon sama an cutar da shi, an cutar da magabata, malamai da sauransu. To kai waye da ba za a cutar da kai ba? Akwai wanda ya fi ƙarfin a cutar da shi ne? Wallahi ba wanda ya fi ƙarfi. Komin kirkin ka wani wallahi sai ya aibanta ka. Kai Allah ta'ala ma ana zagin sa, ƙarshen ta kenan ko? Wani ya ce, wallahi law sahaba al-insanu Jibrila la budda lin-nasi min qilin wa min qala. قد قيل في الله أقوال منوعة تدرى إذا رتل القرآن ترتيلا، قالوا بأن له ابنا وصاحبة كذبا وزورا وتفضيلا، هذه مقالتهم في الله خالقنا، وكيف بالناس إذ ما قيل ما قيل. Yace wallahi da mala'ika Jibril ne zai zama abokinka, ka ɗauki halayensa, ka san mala'iku la ya'suna Allah ma amaran wa yafuna ma, su ba sa saba wa Allah. Yace wallahi dole mutane sai sun zage ka. To Allah ma an zage shi, an ce yana da ɗa, an ce yana da mata, an ce yana da kishiya. Yace to wannan sun zagi Allah, to kai ne ba za a zaga ba? To kai waye? Manzo Allah an zage shi, kai waye? Kuma yayi haƙuri. To malami dole ya zama mai haƙuri, ya toshe kunnensa ga wanda ake faɗa. Abin da ya sa a gaban ya ci gaba da yi, don in ya biye wannan to zai zama na za a kau da shi daga abin da yake muhimmi, sai koma wani abu daban. Tun kana kare addini ka dawo kana kare kanka, har ma ya zama baka da lokacin karantar da al'umma ma, ko ka shigar da kanka damuwa, ɓacin rai, zuciyanka ta zo ta buga ma. To sai ka haƙuri akan cutarwar mutane, kuma ka yi haƙuri akan bincike na ilimi da karantar da ilimin. Ba daɗi abin ba. Wallahi malamai da suke muku karatu, wani zai kwana ya wuni ya kwana yana bincike kafin ya zo ya baka ilimi. Kai sai ka ɗauka wai ko dama abun yana kwakwalwansa ne, ina, sai an haɗa da bincike.
Wata matsalan za ta ɗaure masa kai, yayi ta neman ta, ta neman ta, da ƙyar zai same ta. Qarafi a cikin Alfuruq nasa, matsala ta farko da ya kawo, alfarqu bayna riwaya wa shahada, bambanci riwaya da shahada, yace shekara 8 yana bincike akai kafin ya gano bambancin. Amma kan ka je ka karanta a minti 5 sai ka karanta ta kawai ka fahimta. Ka san wahalan da ya sha? To dole malami sai ya zo mai, in baka zo mai haƙuri wajen bincike da karatu ba, to za ka zo mai surutu a wajen karatunka, ba ilimi za ka dinga barawa. Su dole sai ka haƙura, ko kuma ka bari kawai ka je ka zauna, ya zama na kawai ba abun da kake yi.